Labaran za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya bayar da umarnin bincike kan harin da Boko Haram ta kai wa sansanin soji a jihar Borno. 'Yan sanda sun kama wata mota ɗauke da ƙananan yara a Abuja. Gwamna Zulum ya ƙaddamar da kwamitocin sassan kiwon lafiya a jihar Borno. Daga ƙetare kuma, an kashe 'yan Boko Haram da dama a harin da suka kai a fadar shugaban ƙasar Chadi. Assalamu alaikum, yau muna 9 ga watan Janairun shekarar 2025, wanda ya daidai da 9 ga watan Rajab na shekarar 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Ahmad Adam Muhammad. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jajanta wa hukumomin soji biyu bayan rashin wasu jajirtattun sojoji shida a harin da 'yan ta'adda suka kai a ranar 4 ga watan Janairun shekarar 2025 a wani sansanin soji da ke Sabon Gida a ƙaramar hukumar Damboa ta jihar Borno. Ya kuma yi kira da a gudanar da cikakken bincike don gano sakacin da ya haifar da mummunan harin tare da tabbatar da cewa ya zama darasi mai muhimmanci don hana afkuwar irin wannan a gaba. Shugaban, a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya fitar, ya jajanta wa iyalan sojojin da suka rasu, waɗanda sadaukarwarsu ta kare ƙasa za ta kasance cikin girmamawa da tunawa da su har abada. A nan kuma, wasu da ake zargin matsafa ne 'yan ƙungiyar Greenland sun kai farmaki kan al'ummar Ebogene da ke ƙaramar hukumar Yenagoa a jihar Bayelsa, inda suka kashe mutum uku. Matsafan sun kai farmakin ne a daren Laraba. Cikin mutum uku da suka kashe har da ɗan tsohon shugaban ƙungiyar 'yan banga a yankin wanda aka fi sani da Money Sweet. Mambobin 'yan ƙungiyar asirin, waɗanda adadinsu ya kai 10, ɗauke da muggan makamai, sun mamaye yankin Ibogene ne da misalin ƙarfe 8 na dare, lamarin da ya sa mazauna yankin suka yi yunƙurin neman tsira da ransu. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta kama wasu yara maza 59 da ake zargin an yi safararsu ta hannun 'yan sintiri da masu gadi. Kwamishinan 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja Olatunji Disu ne ya bayyana cewa an gano yaran masu shekaru tsakanin 4 zuwa 12 ba tare da cikakkun takardu ko amincewar iyaye ba. Rundunar 'yan sandan ta baiwa jama'a tabbacin gudanar da cikakken bincike akan lamarin domin gano cikakken aikin da kuma tabbatar da tsaron yaran. A nan kuma, gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin naira tiriliyan 3.366 na shekarar 2025. Hakan ya biyo bayan amincewar Majalisar Dokokin Jihar Lagos da ta yi da kasafin a ranar Litinin. Kakakin majalisar Mudashiru Obasa ya yaba wa 'yan majalisar bisa ƙoƙarinsu, kuma ya umarci magatakardar majalisar da ya aike da kasafin ga gwamna don ya sanya hannu. Kasafin ya ƙunshi naira tiriliyan 1.3 don kashe kuɗaɗen yau da kullum da naira tiriliyan 2.7 don ayyukan ci gaba. A nan kuma, gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya bayyana shirin tallafawa manoma da rikicin Boko Haram ya shafa. Gwamna Babagana Zulum na Borno ya ƙaddamar da kwamitoci guda uku a fannin kiwon lafiya tare da bayar da umarnin yin garan bawul ga tsarin kiwon lafiyar jihar domin magance ƙalubalen da ke gabansu. Hukumomin da aka ƙaddamar a yau Alhamis a ɗakin taro na gidan gwamnati da ke Maiduguri sun haɗa da hukumar kula da asibitocin jihar Borno da hukumar kula da lafiya matakin farko na jihar Borno da kuma Kashim Ibrahim University Teaching Hospital Management Board. Da yake jawabi yayin bikin, Zulum ya bayyana cewa ya zama dole a sake yin garan bawul don ƙarfafa ayyukan kiwon lafiya. A nan kuma, gwamnatin jihar Kano ta bayyana aniyarta na haɗa kai da kafafen yaɗa labarai na yanar gizo domin yaɗa shirye-shirye da manufofinta yadda ya kamata. Sabon kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya bayyana hakan a wata ganawa da ƙungiyar mawallafa jaridun yanar gizo ta The Association of Online Media Guild ta hedikwatar ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar. Kwamishinan ya jaddada buƙatar yin tsari da haɗin gwiwa da kafafen yaɗa labarai na yanar gizo don tabbatar da yaɗa sahihan ayyuka da manufofin gwamnati. Daga ƙetare kuma, za ku ji cewa sojojin ƙasar Chad sun kashe 'yan Boko Haram da dama a ƙofar gidan shugaban ƙasar da ke N'Djamena na ƙasar Chadi a lokacin da 'yan ta'addan suka yi yunƙurin kai hari a daren Laraba a fadar shugaban ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa an kashe da dama daga cikin 'yan ta'addan yayin da aka kama wasu da ransu. A halin da ake ciki, gwamnatin ƙasar Chad ta buƙaci 'yan ƙasar da su kwantar da hankula bayan yunƙurin kai hari a fadar shugaban ƙasar da ke N'Djamena.
Ministan tsaron ƙasar Abdurrahman Koulamallah, wanda kuma shine mai magana da yawun gwamnatin Chadi, ya tabbatarwa da ɗaukacin ƙasar cewar gwamnati ta shawo kan lamarin a halin yanzu. Ministan ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan jami'an tsaron Chadi sun daƙile harin da 'yan ta'addar Boko Haram suka kai musu. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Da fara kun ji cewa shugaba Tinubu ya bayar da umarnin bincike kan harin da Boko Haram ta kai wa sansanin soja a jihar Borno. 'Yan sanda sun kama wata mota ɗauke da ƙananan yara a Abuja. Gwamna Zulum ya ƙaddamar da kwamitocin sassan kiwon lafiya a jihar Borno. Daga ƙetare kuma kun ji cewa an kashe 'yan Boko Haram da dama a harin da suka kai fadar shugaban ƙasar Chadi. Yanzu kuwa madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Ahmad Adam da na karanta labaran da ke cewa mu huta lafiya.